Akwai wani hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, wallazi nafsi biyadihi laqad hamamtu an amura bi hatabin fayuhtab. Annabi ya ce na rantsi da wadda raina yake hannunsa. Wa kenan? Yanzu annabi zai yi wannan rantsuwan kuma ya faɗi magana da wasa? Annabi zai ce na rantse da wadda raina yake hannunsa, kuma wannan maganan a ce wasa ce? Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wadda raina yake hannunsa. Annabi ya ce shine Allah. Laqad hamamtu an amura bi hatabin fayutab. Annabi ya ce nakan yi himma na yi umarni a yi mini itace dami-dami, thumma amura bis salati, sai na ce to a kira sallah, fa yu'adhan laha. Annabi ya ce sai a kira. Thumma amura rajulan fa yu'amman nas. Annabi ya ce sai in tura wani in ce ja mutane sallah. Thumma ukhalif ila rijalin fa uharrika alaihim buyutahum. Wa fi riwaya thumma ukhalifa ila alladhina la yashhaduna salata fa uharrika alaihim buyutahum. Annabi ya ce idan an tada sallah, ni kuma sai in ɗebi itatuwan nan na yi kan gidajen waɗanda ba su fito sallah ba. Annabi ya ce na ƙona gidajen a kansu. Annabi ya ce na rantse da Allah na kan ji in yi haka. Annabi ya ce na rantse da Allah nakan ji kamar duk wanda bai fito sallah ba in je in ƙona gidansa yana kwance a cikin gida. Ya ce nakan ji, nakan himmantu na sa a mun ice, idan aka tara itacen sai na ce a kira sallah, in an kira sallah sai na ce ma wani ka ja sallah, in an tada sallah duk wanda bai fito ba. Annabi ya ce na rantse da wadda raina yake hannunsa. Annabi ya ce nakan himmantu in ƙona shi. Sallah a gida ƙaramar masifa ce? Wallahi Malam Abdullahi, wallahi a ƙona gidanka kana ciki ya ƙone da kai ƙurmus, na rantse da Allah ya fi ma sauƙi masifar da za ka tara in kai sallah a gida. Gidanka ya kama da wuta ya ƙona ka, ka ƙone ƙurmus ka mutu. Wallahi masifar da ka ɗauko na sallah a gida wallahi bai kai gidanka ya ƙona ka ba, domin abinda annabin ya ce ya himmantu ya fi maka sauƙi ne akan abarka. Waɗansu haka za a tafi Tabuka, sai suka koma gefe suna ta ƙulle-ƙulle. A'a, a wannan zafin ranar tafiya yayi yawa, yayi nisa, yayi kaza, yayi kaza, mu ba da mu je ba. Allah ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
Wa qalu la tanfiru fil har.
وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر.
Qul naru jahannama ashaddu harra
قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
falyadhaku qalilan.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah. Waɗanda suka zauna a gida suka ƙi tafiya yaƙin Tabuka, suka ƙi su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ga su can a zaune a gida suna ta dariya, suna ta annashuwa. Allah ya ce suna ta farin ciki. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Allah ya ce sun kifir su fita su yi yaƙi da kawunansu da dukiyarsu don ɗaga kalmar Allah. Wa ƙalu, har cewa suke yi, la tanfiru fil harri, kar ku sake ku fita wannan tafiyan a zafin rana. Allah ya ce kul, ka gaya musu, naru jahannama ashaddu harra. Allah ya ce ka ce musu wutar jahannama ta fi rana zafi. In dai wannan ranan kuke gudu, Allah ya ce jahannama tana nan tana tafi. Yanzu maganan ya wuce ko bai wuce ba? Ya wuce.
Sun isa inda wutar take. Wannan sanyi da kake ji din akwai matsala a gaba, kar ka biye mishi. Wannan bacci da kake ji din kar ka biye mishi. Wannan kasala da kake jin kar ka biye mishi. Wallahi akwai mugun bacin rai a bayansa. Wa qalu, suka ce, la tanfiru fil har, wai kar ku fita a zafin rana. Kul, Allah ce, kul, ka ce musu, naru jahannama ashaddu harra, wutan jahannama ta fi rana zafi. Law kanu yafqahun. Allah ce inda suna da basira, suna da fahimta, Allah ce da sun gane. Allah sai ya ce falyadhaku qalilan walyabaku kathiran, ai fasayadhakuna qalila wa sayabkuna kathira. Allah ce dariya da ku yi dariya ne dan kaɗan. Allah ce da ku yi kuka kuma ba ku san iyakacinsa ba. Karka yadda, kar ka yadda da sallah a gida, kar ka yadda da sallah a gida, kar ka yadda da sallah a gida. Ka je ka ga irin ma'aikatunmu, ma'aikata ce za ka ga idan ka ƙirga adadin, ka yi ƙirda don musulmin da suke ma'aikatan, inda za su fito sallan azahar ko la'asar, masallacin nan ba zai ɗauke su ba. Sai an kira sallan azahar sai ka je ka samu rabin masallaci, sahu uku huɗu ne suka fito, sauran duk suna ofis. Yalla ɓoye, ba ka yi dabara ba. Yalla ɓoye, ba ka yi dabara ba. Sallah a ofis ba ka yi dabara ba. Ka gyara, ka gyara, ka gyara, ka gyara. Ka fito masallaci ka yi sallah, ka fito ka yi sallah, ka fito ka yi sallah, ka fito ka yi sallah. Akwai wani asari al-Imam al-Bukhari ya fidda shi na Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa man sarraha an yalqa Allah gadan musliman, duk wadda zai faranta mishi rai gobe alkiyama ya gamu da Allah yana musulmi, cikakken musulmi, ba hafkas ba. Duk wadda yake so ya gamu da musulmi, ya gamu da Allah yana musulmi. Ba haka kullum muke faɗa ba? Allah ya sa mu cika da imani. Ba abin da addu'ar take nufi Allah ya sa mu mutu akan imani ba. Ya ce man sarraha an yalqa Allah gadan musliman, duk wanda yake so ya gamu da Allah gobe alkiyama kuma yana musulmi, falyuhafiz ala haula'i salawat haisu yunada bihinna, to ya kiyaye sallolinsa a inda ake kiransu, ma'ana ya kiyaye su a masallaci. In kana so ku gamu da Allah, ya ce kuma kana musulmi, kuma ka ji daɗin haɗuwar, haɗuwar ta maka daɗi, ka haɗu da Allah kana sallah a masallaci. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa laqad ra'aytuna wa ma yatakallafu an salati illa munafiqun qad ulima nifaquhu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ka ga mu Musa habbai, wa ma yatakallafu an salati, babu wadda baya zuwa jam'i, a ce wai baya zuwa ai jam'i da shi, illa munafiqun qad ulima nifaquhu, sai munafikin da kowa ma ya san munafiki ne. Munafikin da kowa ma ya san munafiki ne. Yace amma ba za ka taba ganin wani a cikinmu an kira sallah yana sallah a gida ba. In kuma kaga wani baya fitowa to munafiki ne, kuma munafircin san kowa ya san munafiki ne. Wal marid wa in kana al marid la yamurru bainar rajulain hatta ya'ti as-salah. Yace kuma ko mutum ba shi da lafiya a cikinmu, zaka ga an ɗauko shi a tsakanin mutane biyu a kawo shi masallaci ya ajiye shi a sahu. Mutum yakan yi jinya, jinyan da za a shiga gida a je a gaishe shi, amma in lokacin sallah ya ce haka 'ya'yansa ko ƙannensa ko makwabtansa ko abokansa da su kinkimo shi su kawo shi sahu su ajiye shi. Ya ce mu haka muka rayu. Makaho ne fa ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi masallaci na yana da gidana yana da nisa daga masallaci, hanyar akwai kwazazzabo, akwai duwatsu, ba ni da ɗan jagora, zan iya sallah a gida? Annabi ya ce ka taho masallaci. Makaho gidansa da nisa, hanyar akwai kwarurruka, kuma babu ɗan jagora, ba a bashi excuse ya sallah a gida ba. Haba mana.
Kuma ka saurari kiran sallah, a fassara maka me ake faɗa a kiran sallah. Kiran da ake yi zuwa mutane su zo sallah, wallahi ko mahaifinka ne ya yi wannan kiran baka amsa ba, na rantse da Allah sai ka shiga fitina. A ce hayya ala sala, ka zo ka yi sallah, kana ji? Hayya ala sala, ka zo ka yi sallah. Hayya ala fala, in kana ganin ma sallar za ka yi, za ka yi ma wani ne, Allah ya ce a gaya maka ka zo gun babban rabo. Hayya ala fala, ya ce a sake maimaita maka ka zo ka wajen babban rabo, kana ci gaba da hidimanka. Ya wuce a zo a tada iƙama, hayya ala sala, hayya ala fala, a sake ce maka fa sallah, a sake ce maka rabauta, kai ƙarshe a ce maka kad qamati salatu, kad qamati sala, sallan fa an tsaye da ita, ta tsaya, kana ji. Kuma wanda ya ce a kira kan nan ka ɗauka, ka ɗauka haɗuwanku zai maka daɗi? A riƙe sallah. Annabi ya ce farkon abin da za a fara hisabi wa mutane a kai sallah. In ka ci sallah, to mu kiyaye sallolinmu a cikin jami'i. Kuma ka koyi sallah, Allah ya samu ji mu bi. Shine karatu. A karanta, mu tashi, mu je mu ci gaba da rayuwarmu yadda muke so. A wannan ba mu ci ribar karatu ba. Mu yi karatu, mu yi aiki da karatu, shine riba. Idan aka yi mutum akan sallah, sai kuma a dawo kansa shi kansa, ni'imomin da Allah ya mishi.